Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na wannan tasha tamu. To, yau za mu yi bayani ne akan yadda ake dakatar da saƙon mutum daga shigowar wayarka, ma'ana ina nufin WhatsApp. Idan mutum ya takura ma irin da unnecessary turo hotuna ko kuma saƙonni, ka ya ishe ka, kayi kayi da shi ya daina ma magana ya ƙi ba, to ga yadda ake. Misali, bari na buɗe WhatsApp ɗina. Gashi na buɗe WhatsApp ɗina, bari na nemo wani namba ne ba na son magana da shi. Misali, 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 bari mu gwada da wannan. Gashi nan muna gaggaisawa ko? To kawai yadda zan yi yanzu in dakatar da shi shine, ma'ana in yi blocking ɗinsa. So shi yin blocking ba wani abu bane mai wahala. Just follow me domin ku ga yadda ake yin blocking ɗin mutum a WhatsApp. Babu kai babu takura. Yawwa, to yadda za mu yi muyi blocking ɗin mutum a WhatsApp shine mu taɓa nan inda cursor ɗina yake kenan, gashi na taɓa. Sai muka taɓa nan, kun ga information. Oh, I'm very sorry, ba nan bane. Ina tunani, bari mu ga. Yawwa, bari mu taɓa mu ga. Yawwa, mun gan shi a more, gashi. To inda nake nufi dai daman na san a nan ne a settings. Idan ka buɗe cikin hoton mutum, kawai ka taɓa gefe wannan ɗigo uku. Idan baka ga block a nan ba, sai ka jawo ƙasa kamar nan gurin, za ka ga block. Idan ka taɓa block, kun ga abin da aka ce? "Blocked contacts cannot call or send you message. This contact will not be notified." Abin da ake nufi a nan shine idan ka rufe wannan mutum, to ba wai iya rufewa kai ba, shi ba zai gane ka rufe shi ba. Aka ce "will not be notified", ba za a gaya mai cewa ka rufe shi ba, sannan kuma ba zai iya ma WhatsApp calling ba ko kuma ya turo maka saƙo. To kun gani, ina danna block a nan, shi kenan. Nan ma sai aka ce idan kuma yana turo maka offensive messages, ma'ana messages da ka ƙi jini ka tsana, in ka danna nan kana so a yi blocking ɗinsa gaba ɗaya ko a hukunta shi, in ka taɓa nan gurin, to message biyar da ya turo ma na ƙarshe, WhatsApp za su ɗauke su domin su yi review a kansa, sai a hukunta shi. To wannan shine hanyar da ake bi cikin sauƙi a dakatar da mutum daga duba WhatsApp ɗinka ko kuma daga takura WhatsApp ɗinka. Sai anjima.